Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Kamar yadda suke ta faɗa cewar wai a tafiyarsu wai akwai jigajigan gwamnati wanda suke tare da gwamna a tafiyarsu.
Domin mai girma Hajiya Hafsa Abdullahi Umar Ganduje ta ce mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Sule Garo za'i.
Wa'annan mutane kuma 'yan birni ne masu riga da stati.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin hangen dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin hangen dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Masu kwaɗayin kujera lamba ɗaya a nan Kano na ci gaba da nuna kwalamarsu a fili ƙarara, batun da har ta kai ga magoya bayan jam'iyyar APC sun dare kusan gida biyu da kowane tsagi ke ganin su ne gwamna zai nuna domin gadarsa a zaɓen fidda gwani. Wannan ta sa dai wasu na ganin ka iya zama silar faduwar jam'iyyar ta hanyar yin taɓare ga duk tsagin da yake ganin ba a biya masa buƙata ba, kamar yadda ta kasance a gwamnatocin baya. Ko da dai wasu yayan jam'iyyar APC na ganin ba su da wata matsala da ka iya kai su wancan mataki da suke cewa aikace-aikacen da gwamnan Kano ke yi ba zai bari rigima ta yi tasiri ba, musamman ma da Aminu Agaji ke cewa gwamnan ya fidda su kunya.
Domin mun tabbatar mai girma gwamna ya riƙe al'umma, ya riƙe jihar Kano kam. A Kano ne ake siyasa, duk wanda zai ce ana rigima a jam'iyyar APC dan gaza gani ne.
Gashi nan kuna yakar ɓangaren Sanata Barau Jibrin.
Magana muke a kare mutuncin gwamnati, har yanzu ba a zo 2023 ba, amma kullum wayannan yaran zaka ji suna nuna wa jagororin mu magana, kai Murtala Sule Garo ya fi ƙarfin ku, Algon ya fi ƙarfin ku, mai girma dan sarki Abdullahi Abbas ya fi ƙarfin ku, ko mu da muke kare mutuncin su mun fi ƙarfin ku, balantana gwaggwa uwa kowa a jihar.
Baka ganin wannan rikici da kuke yi zai kawo jam'iyyar taku ta faduwan war a zaɓen 2023?
Su suka san suna rikici, amma mu in ka ji mun yi magana an taba babanmu ne, to mu mun yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje babanmu ne, Murtala Sule Garo jagora ne wanda i cancanci ai mai biyayya. Kuma Murtala Sule Garo shine yayi jihadi da shi da mataimakin gwamna da tsohon Algon. Wayannan mutanen sun cancanci a saka musu da komai a jihar Kano.
Ana cewa shi Barau Jibrin ya ba da kayan aiki har jam'iyyar taku ta dawo a zaɓen 2019 da ya gabata.
Idan ya bayar bisa zargi ga turo ana gaya wa jagororinmu magana, har yau ba mu rufe ƙofar tuba ba, amma in dai za su ringa zuwa suna faɗan baƙaƙen maganganu.
Gwamna yana cewa dole mai ilimi mai jama'a shi za a ba takarar gwamnan jihar Kano.
Murtala Sule Garo a isa ai mai gorin ilimi, ko a yi wa Ramat gorin ilimi, ko kai wa mai wake gorin ilimi, kwamishinan local government fa aka ce.
Aminu Agaji kenan na jam'iyyar APC. To sai dai da alama a iya cewa rigimar nan fa akwai ta, domin kuwa magoya baya na nuna hakan, musamman ma da suke ganin matuƙar dai ba a saka iyayen gidansa a gaba ba, to ba makawa za a samu waccan matsalar. Comrade Abdulaziz Kawo na kalubalanta Sanata Barau Jibrin inda ya ce ba za a saka shi gaba ba domin ba shi da jama'a.
Duk wanda ka gani a tafiyar wancan sanatan ba waɗanda suke tare da gwamna ba, kamar yadda suke ta faɗa cewar wai a tafiyar su wai akwai jigajigan gwamnati wanda suke tare da gwamna a tafiyar su, to wannan ba gaskiya ba ne.
Amma misali hakan laifi ne dan wani ɗan jam'iyyar APC ya zo ya tallata hajar wani ɗan jam'iyyar APC?
Wallahi ba mu hana su tallata ɗan takararsu ba, su zo su ce Barau yayi kaza yayi kaza, amma abin da muke faɗi muke cewa mu ba mu yadda ba shine ka zo ka aibata gwamna, ka aibata iyalin gwamna, ka aibata dubuci gwamna, ka aibata kwamanda Murtala Sule Garo.
Ya aibata gwamna ɓangaren Barau?
Ai magana shine mun san daga wurin Barau ike, kuma dan a yanzu mu in muka yi magana ba daga ɓangaren su Murtala Sule Garo su dubuci gwamna muke ba, idan muka faɗa abin da ba daidai ba in ka ce su ne haka yake, da haka mu ma dole shine a idan ba shi ba ne tunda da yawunsa yake magana, kuma in ya zo magana a madadin sa yake magana, kuma yake ba shi kayan aiki magana, me yasa ba zai fito ya kalubalanci magana ba shi?
Yanzu dole misali sai an yi Murtala a Kano kenan, tunda demokuraɗiyya ake, a bari a ba kowa dama ya fito a yi zaɓen fidda gwani.
Da ni da duk wanda muke magana a gidan Murtala da gidan Dubuci baka ji mun ce dole a yi Murtala ba. Maganar da muke yi shine irin su Murtala su suka cancanta su karɓi ragama gwamnatin jihar Kano. A yanzu kai a tambaye ka yanda gwamna Ganduje yayi aikace aikace a jihar Kano da duk Najeriya babu gwamnan da ya aikace aikace kamar na gwamna Ganduje, to so kake gama gwamnati ya ɗauko wanda zai zo ya wargaza aikace aikacen da yayi? A'a, maganar da muke shine idan ya gama gwamnati ya ɗauko wanda zai zo ya ɗora yayi aikace aikacen da ya fi na gwamnan ma yawa.
Ko da dai Kwamar Abdulaziz Hasken Kawo na kalubalantar Sanata Barau ne a gabar da shi kuwa Ada'ullahu Baba News ke cewa matuƙar ana buƙatar ɗorewar jam'iyyar APC ta ɗore.
To dole ne a saka Sanata Barau Jibrin a gaba, musamman ma idan aka yi la'akari da taimakon da yake yi wa al'umma.
Domin a tsarin nan shine ubanmu, kuma shine kakanmu, kuma shine mai share mana kukanmu, kuma shine mai burin ya taimake mu. Sabanin wa'ancan mutane 'yan siyasa jari hujja, wa'anda ga baki ɗaya ba burin su su taimaki al'umma ba, ba burin su su gina makarantu ba, ba gina su disi abubuwan da zai kawo al'ummar jihar Kano ci gaba ba. Shi yasa muke ƙara godiya ga mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya a bisa yadda ya tsaya yake aiki tukuru ba dare ba rana, yake taimakon mutane, yake gina rayuwar ɗan adam. Ina mai tabbatar maka billahi lazi la ilaha illa a siyasar jihar Kano ba a taɓa samun ɗan siyasa wanda yake taimakon na ƙasa, yake taimakon marayu, yake taimakon nakasassu, duk mutanen da ya kamata a taimakawa. Wallahi tallahi mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya irin wa'annan mutane yake buri ya Alhaji, muna tura dukkanin makiya mai girma jagora ma Alhaji Barau Jibrin Maliya mutumin Allah, wa'anda ba su da wani abu akan mai girma sanata sai dai hassada, saboda su sun kasa aiwatar da abin da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya yake wa al'ummar jihar Kano.
Suwa kake tura wannan sako?
To mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya a wajen Allah yake nema dukkanin abin da yake nema. Kuma ina mai tabbatar ma da wa'annan ba wanda ya isa ya shiga tsakanin mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Kadimin Islam wal Muslimin, Baba Uban Abba.
Baka ganin rikicin nan da kuke jawowa shine zai hana Barau ya samu kujerar nan ta gwamna da kuke ta fatan ya samu?
Ai shi mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya baya rigima da kowa, kuma baya neman tashin hankali ga kowa. Amma mu duk wanda ya zo ya ce zai nuna mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya yatsa, wallahi tallahi ba mu riga kowa a jihar Kano ba.
Fata bare jam'iyyar PDP ta zo ta yi muku faf ɗaya.
Duk abin da ya kawo na ci gaba a jihar Kano mu shi muke akan wannan tsarin.
Adlawullahi Baba News kenan daga gidan Sanata Barau Jibrin, kamar da yadda masu sharhi ke faɗi cewar jam'iyyar ka iya fuskantar rikici daga wasu jagoran jam'iyyar. Bello Aminu Kabara na ganin tabbas akwai masu kawo irin wannan rikici a jam'iyyar tasu, don haka suka ce ba za su ƙyale ba.
Na ji abin da ya kwance min lissafi, dan adam sai Allah. Wannan yaron Zaraddini ka zo kan ke cewa Sheikh Baza Layi me a jam'iyya, kai ka kai shi jam'iyya, to waye kai a cikin jam'iyyar PDP da har zaka ɗauko wani ka kawo shi?
Tunda yanzu kun shigo sai ku faɗi abin da ya a jam'iyyar.
Sheikh Abdulkadir Bazallahi a jam'iyyar nan yayi empowerment ya fi guda 20. Zaraddini, mutuna maka da kai da mai gidanka Ola kun zo an yi kayan abinci mota guda da kurkura an tafi.
Amma baka jin wala Allah da a ce yana gudanar da waɗancan empowerment din kamar yadda ka faɗa, da yanzu an ji wasu sun zo suna yi godiya.
Ai empowerment an yi godiya ya fi mutum 1000. Kullun gidan bawan Allah nan a cike yake da mutane, wannan ya shiga wannan ya fita, wannan ya shiga wannan ya fita, kuma duk wanda ya zo taimakon sa ake yi.
Kada fa a ce wataƙila tsakar gidan Kwankwasiya tun yanzu ta fara.
Ai ba Kwankwasiya ce ta kama da shi. Meye wannan yaron da ya zo ya magana a cikin Kwankwasiya? Ni ai bai ishe ni magana ba. Na so a ce iyayen gidan nasa ne suka yi magana, domin duk cikin iyayen gidan nasa da yake zama da su, ni na san babu wani dan siyasa na a zo a gani wanda zaka kamo ka ce gashi wannan ya tsaye da wane ya ci takara ko a baya ko a gaba. Director campaign ma fa da aka bawa mai gidan nan nasa, wanda ya bashi director campaign ɗin nan haɗuwa yayi. Ko azumin nan da ake raba abubuwan azumi, Sheikh Abdulkadir Bazallahi babu dan jam'iyyar da bai tallafawa ba. Taliya katan ɗaya, mai jarka ɗaya, a gaban mu babu wanda bai karɓa ba duk cikin su. Mun kirawo shi wannan wanda yake zuwa yayi maganganun nan, wallahi tallahi a gabana aka ce shiga ɗebi duk abin da kake so.
Bello Aminu Kabara kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma iya cewa irin wannan rikici ya ɗau wani salo ne tun sanda mai ɗakin gwamna ta yi nuni ga wasu 'yan siyasa ta kuma ce irin su ne ya kamata a sa a gaba. Nunin nata ya fuskanci sharhi daga 'yan siyasa da kuma masu fashin baki. Hatta su ma wasu daga na jikin gwamna sun nuna fahimtar su ga kalaman nata, wanda har wannan ta sa Hamza Kala Tofa ya shigo wannan fili yana martani ga kalaman da wani na jikin gwamnan yayi kan kalaman mai ɗakin gwamna.
Domin a lokacin 4 ga wata, a lokacin da za a yi zaɓen jam'iyya na ƙananan hukumomi 44, a lokacin da aka turo mana Honorable Yawo 'Yan Shana ya zo ƙaramar hukumar Dawakin Tofa domin gudanar da wannan zaɓe na jam'iyyar APC. A lokacin da ya zo ga al'ummar Dawakin Tofa a cikin ɗa'a, a cikin ladabi, a cikin biyayya, a lokacin shine 'Yan Shana yake cewa al'ummar Dawakin Tofa, ku ƙarewa Allah godiya domin Allah ya baku jajirtaccen gwamna a jihar Kano wanda ya zo ki fidda ku kunya, yake titin sama, titin ƙasa, ilimi kyauta dole, ya mai da jihar Kano fes. Amma aka samu waɗansu yaran tumfafi a wannan gurin taro suke cewa ba yin gwamna bane, yin tumfafi ne, domin aikin gwamna na tumfafi ne, tumfafi ne ke sa yake yin
Yanzu misali wannan kira da kake yi, gwamna ne turo ka a madadinsa kake wannan kira?
A madadin al'umma ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, domin yaran tumfafi sun isa su kalli mutane su ce wai gwamna ba da intelligence ne yin aiki, tumfafi ne ke sa yake yi. Wannan ce ta sa a wannan lokacin fa shine a cikin filin zaɓen nan Honorable Yawo 'Yan Shana yake cewa da su tumfafi, ka gaya wa yaranka ka taka musu birki, ana maganar aikin gwamna.
Ana cewa aikin tumfafi ne, kaga ka taka musu birki, tumfafi ya dariya shi a ƙyale su, kaga in ba rami me ka magana rami.
Kaga kenan ya baranta kansa da su, kaga kenan ba yaransa ba ne ba, amma kun ara kun yafa.
Na rantse da girman Allah yaransa ne. Ina gaya ma cewa a wannan lokacin chairman ɗiya na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da ya ga wannan cin mutuncin yayi wa haka idan sai ya zawur ya kama kwalla kamar ya haɗe kurama saboda ƙaunar da yake mai girma gwamna, ya tashi ya taka wannan yaran burki. Mu kuma al'ummar Dawakin Tofa 'yan jam'iyyar APC muka fito muka ce Kano ta Ganduje ce, ba wanda ya sai zo ya ci wa gwamna mutunci.
Hamza Kala Tofa kenan na jam'iyyar APC. To sai dai a gurin 'yan siyasa irin su Sani Yalo Gurjiya na jam'iyyar APC na jinjina ne ga mai baiwa gwamna shawara Honorable Shehu Isa Direba bisa ƙoƙarinsa na saita masu magana a kafafen yada labarai domin a haɗe guri guda bisa umarnin gwamna Khadimul Islam.
Dan haka muke so mutane a kullum ku ringa zama da kyakkyawan niyya, domin Allah ne ya faɗa da kansa, ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Mai girma Shehu Isa Direba mutum ne wanda ya shigo harkar nan da kyakkyawan niyya da zuciya ɗaya. Mu sojojin baka na jihar Kano mun san cewar ya shigo harkar nan babu bakin ciki, babu gilli a cikin sa, ya zo da niyyar da za a tallafi 'yan rediyo. Duk da dai mun samu wayansu gurɓatattun mutane a cikin harkar nan sun lalata harkar nan, to muna so mu gaya wa al'ummar jihar Kano, duk mutumin da kake da kyakkyawar zuciya da yadda Allah, Allah zai taimake ka.
Su waye suka gurɓata muku wannan sana'a?
A cikin mutanen mu 'yan rediyo, tsarin da Shehu Isa Direba ya zo da shi, wayansu mutane suka lalata wannan harkar. To dan haka al'ummar jihar Kano ku yarda cewar Shehu ina da kyakkyawan niyya, Shehu ina da kyakkyawan zuciya, shi yasa Allah yake taimakon sa a harkar nan. Wannan babban mukami da mai girma gwamnan jihar Kano ya karawa Shehu Isa Direba, to ni ina so in tabbatar wa da al'umma ba wani abu ba ne, magana ce ta kyakkyawan niyya, magana ce ta kyakkyawan zuciya, wanda yake haka kowa ya kamata ya zama a ciki. Dan haka muna mika godiyar mu ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Batu ake na aiwa al'ummar jihar Kano aiki su taba su gani, maimakon a ce ana karkatar da hankali ga kan 'yan jam'iyya.
Mu da muka fito kafafen yada labarai muke nuna al'umma ga manufar gwamnati, shehun nan ya zo da niyyar a taimaki al'umma. Dan haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A matsayin mu na 'yan ƙungiyar daga liman sai na'ibi, muna kira ga mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Sule Garo, za mu ci gaba da fito da manufofinka, za mu ci gaba da yada an gizanka local gamman 44, domin mai girma Hajiya Hafsa Abdullahi Umar Ganduje ta ce mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Sule Garo za a yi.
Sani Yalo Gurjiya kenan sarkin noma a yankin ƙaramar hukumar Bunkure. Daga ƙaramar hukumar Kumbotso ma dai dan na Audu gidan shanu ne ke cewa shugabancin jam'iyyar ne ke tafiya daidai, musamman ma da ya ce Hajiya Hajara Khalid na ƙoƙari matuƙa domin saita jam'iyyar.
Ina tabbatar maka da cewar Hajiya Hajara Khalid, wannan woman leader ta samu shugabar mata ta ƙaramar hukumar Kumbotso, wallahi tallahi yanzu ga yadda ake gwamnati, yanzu ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso da wanda suke jam'iyyar PRP da wanda suke jam'iyyar nan ta Kwankwasiya, ina tabbatar ma za su tawo, za a ɗinke, domin dama ita mata nata ne a ƙaramar hukumar Kumbotso, mazan ma nata ne a ƙaramar hukumar Kumbotso. Hajara Khalid, ina tabbatar maka da cewar za a ga wace ce Hajara Khalid wannan mukamin da ta samu.
Kenan a baya jam'iyyar taku inda ba su cancanta ba suke ɗauka suna ba mukami.
Ai mai girma Honorable Hassan Garban kawai shi kansa ai mun same shi lokacin da muke buƙatar sa ƙaramar hukumar Kumbotso, lokacin da muke jin kishirwar sa ya zo ya zama ciyaman na ƙaramar hukumar Kumbotso. To loko da sako gashi ya gano wannan yar gwagwarmaya ce. A wannan gaban nake godewa mai girma gwamnan jihar Kano, duba da yanayin yadda ya ɗauki uwar ɗakin mu Hajiya Hajar Khalid, aka ɗauke ta aka bata shugabar mata ta ƙaramar hukumar Kumbotso. A wannan gaban ne nake gode mai da shi da shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Hassan Garban kawai Farawa. Wannan abin da aka yi mu aka yi wa, an taimaki matan ƙaramar hukumar Kumbotso, an taimaki waɗanda ba su da ƙarfi a ƙaramar hukuma, an taimaki mata ranka ta kaf na ƙaramar hukumar Kumbotso.
Hakan ba za a ce kayi wuri ba wajen zuwa ka ba mata, a bari a ga kama ludanta mana.
Ai ko ta fara ko bata fara ba, ni na san wace ce Hajara. Kai ma ka je kai bincike ka tabbatar da cewar wace ce Hajara. Hajara Khalid, ina tabbatar maka da cewar wannan kujerar ta samu, billahi azim bata zo don da tara abun duniya ba, domin ba a gaban ta yake ba, al'umma ne a gaban ta, mu muke tare da ita. Yar cikin kwamitin yaɗa labarai ce ta ƙaramar hukumar Kumbotso. To ni zan faɗa ma wace ce Hajara Khalid.
Me za ka iya ba mutane misali cewar ga wani aikace-aikace da ta yi kafin a bata wannan kujera?
Yanzu maganar da muke, SA ce ta shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso na ɓangaren kwamitin yaɗa labarai. To amma a haka billahi allazi la ilaha illa huwa albashin ta bata taba ci ita kadai ba, dole albashin ta ina tabbatar maka da cewar tana watsa su ne, tana kakkasa mutanen da ya kamata. Yan ƙaramar hukumar Gwale ya zama lalle wannan bawan Allah wani Rabul Sani Dahiri ta sha dorayi. A wannan gabar ne muke so mu faɗa musu nagartaccen mutum ne, ya kamata ya fito ya amsa wannan kira-kiran da al'umma suke.
Ba wai ga ɗan na Audu gidan shanu ba, shi ma dai Abdullahi ɗan dafan shekara nuna farin cikinsa yake kan zaɓen APC a ƙaramar hukumar.
Wannan ba ƙaramin abun godewa Allah ba ne, godiya da jinjina ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya, ɗan sarki jikan sarki, komanda a gida, komanda a dawa, Dr. Murtala Sule Galadima Garo, bulldozer sarkin aiki, Alhaji Hassan Garban ƙauye Farawa, Katafila sarkin aiki.
Kana so ka ce wannan zaɓe ya nuna alƙiblar jam'iyyar APC kenan cewa ta ɗinke a Kumbotso?
Wannan yana nuna mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya danne jam'iyyar PDP, ya yanka a ƙaramar hukumar Kumbotso. Ga ƙungiya mai daraja ta Kumbotso Sabuwa, tanka alheri ne ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ado Rodi. Muna yaba muku da kulawarku da sakataren Kabiru Ƙone Ciranci da Fatima Ɗanbare. Godiya da jinjina ga wayannan zababbu, ko muna kira a gare ku, mune muku fatan alkhairi. Sahali Sani zuwa ciki, Allah ya dafa. Daniel Inuwa gidan shanu, Allah ya dafa. Woman leader Hajiya Hajara Khalid a cikin mu ce, Allah ya taya ki, muna fatan alkhairi.
Ko a Kumbotso kullun yabo ake ji, ba kwa iya an karar da gwamnatin cewa ko wani abu da ya shafi al'umma ko makamancinsu?
To ai abin da yasa ake yabo, yana shimfiɗa ayyukan alkhairi, yana tallafawa mata da matasa.
Kamar wani irin aiki?
Idan ka ɗauki empowerment, mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, yanzu ga mu za mu na uku. Wannan ba ƙaramin abun godiya ba ne. Mutumin nan babu dare ba rana, shine islamiya, shine gina makaranta, shine ba da tallafi. Yanzu kwanan nan ya ɗauki ₦100,000 da ₦70,000 ya tallafa wa mara lafiya a garin Fanshekara. Yanzu ina mai tabbatar maka ire-iren wannan aikace-aikacen yayi sun fi 100 a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Abdullahi dan dafan shekara kenan na jam'iyyar APC. Har yanzu dai muna jam'iyyar APC, sai dai a wannan gaba mun samu bakuncin Tijjani Abul Abbas ne wanda ke yaba wa AA Zaura bisa tallafin da ya bashi.
Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya bada goyon baya ga dukkan abin da ake nema na ci gaba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kai ka dukkan mukamin da yake nema a Najeriya har ƙarshen rayuwarka. Allah ya kare kai, kiyaye ka dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya baka gwamnan Kano, Allah ya baka gwamnan Kano dan albarka Annabi Muhammad. Muna ta addu'a shekara 2023 Allah ya baka gwamnan, Allah ya sa kai ne zaka zama gwamnan jihar Kano dan albarka Annabi Muhammad. Nagode. To alhamdulillah, kuma ni mai sana'ar gini ne, ina fita gini, to kuma yanayi na rayuwa abubuwa dai sun abin da, to kuma dole nake neman hada da sana'a haka, domin tunda da ƙarfi ya riga ya fara karewa, to nake neman hada sana'a. To kuma nazo gurin wakilin Alhaji Abubakar Zaura, ya bani tallafi na 20,000 domin in je in dan jarraba sana'a. To kuma wannan alhamdulillah, Allah ubangiji ya sanya mata albarka da albarka Annabi da wannan gudunmuwa da ya bani na karɓa, kuma zan je in jarraba wannan sana'a, kuma ina addu'a Allah ya sanya albarka a cikin ta, kuma ina addu'a Allah ya ci gaba da baka gudunmuwa a dukkan rayuwarka kai ma albarka Annabi Muhammadu. Allah ya baka gwamnan Kano 2023 albarka Annabi Muhammadu. Allah ya saka kai zaka yi gwamnan Kano dan albarka Annabi Muhammadu. Nagode, Allah saka da alkhairi.
Tijjani Abul Abbas kenan na jam'iyyar APC. Idan shirin namu ya sake yin ratse kuwa muka leka can Santoriya ta Arewa, Idris Basiru Kara ne ya shigo yana mamakin yadda wasu ke dora Sanata Barau a keken bera.
Suka ɗora Barau Jibrin Maliya akan keken bera suke tura shi. Wa'annan mutane kuma 'yan birni ne masu riga da stati. Dukkaninsu babu 'yan Kano ta Arewa. Mu ne 'yan Kano ta Arewa domin muka san waye Barau Jibrin Maliya. Da haka muna so mu ƙara gaya wa mutanen jihar Kano shine ƙarfan kafa a jihar Kano ba a yin sa.
Amma ana jin fa mutane daga yankin Kano ta Arewa suna shigowa fa suna yaban wannan sanatan fa.
Alhaji, mutane suna fitowa da kankin ta Arewa suna yaban Sanata Barau Jibrin Maliya, mai yayi musu sai dai zo su ya ba su wani abu. Alhaji, abin da aka ba kai don da aka amfana ba zai amfana al'umma ba, mai amfanin sa?
Kai ma da ganka daga yankin Kano ta Arewa wani abun aka baka kenan?
Alhaji, da ganda Kano ta Arewa ni dan gidan Murtala Sule Garo ne, yaki sai da komanda ko duk inda Murtala Sule Garo yake, billahi lazi la ilaha illa huwa, masu kare mutuncin sa ne. Duk wanda ya daga dan yatsa akan Murtala Sule Garo, wallahi sai mun kwantar masa daɗa, saboda Murtala Sule Garo shi ke taimako al'umma. Duk waɗanda suke ɗauko tallasa, ai sa ɗauko tallasa saboda bukatun kansu, mu ko ba za mu yarda da shi ba.
Kai ma sai a ce buƙatar kanka ce yasa ka ɗauko wancan tallan kenan.
Alhaji, dan Kano ta Arewa ne ni. Abinda nake so Barau Jibrin Maliya ya mana shine haƙƙin mu, shine abinda muka tura shi majalisa, shine izo ya gina mana gari wanda za mu amfana. Yaro dan shekara 30 ko 40 ya taso a ce masa wannan shine aikin Barau, ita ba shine, amma ba ka zo kana raba mutane motoci babura ka ce wanda haka zaka samu gona ba. Aikin sanata dan majalisa shine ka zo kai asibiti, kai makarantu.
Idris Basiru Kara kenan na jam'iyyar APC. Tun bayan da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sallami ministan wutar lantarki da kuma ministan noma ne, 'yan siyasa ke tofa albarkacin bakin su. A yau ma dai Munzali Dogo ya shigo yana kalubalantar tsohon ministan noman wanda ya ce bai yi abin kirki ba ne, yasa haka ta same shi.
An sa ya ba Sha'aban Sharaɗa slok, bai ba Sha'aban Sharaɗa ba, ya ware wani mutum guda ɗaya ya ba shi wannan slok ɗin, gashi bai amfane shi, gashi yanda goshin shi ya dungura ƙasa.
Wani irin cin amana kenan?
Cin amana da aka ba shi, aka ce ya ba wa Sha'aban Sharaɗa slok dan ya taimaka al'ummar birni da kewaye.
A gaban ka aka ba da damar?
Wannan damar an ba da ita ta tabbata, wannan da ba ta bata tabbata ba isa aka sauke Sabo na Nono.
Dama shi Sha'aban bashi da wata dama sai ta hanyar Sabo na Nono.
Sha'aban Sharaɗa shi yake da dama ta waje da yawa da dama, yana da damammaki masu yawa. Wannan dama ta gwamnati ce, kuma duk wani wakilin al'umma ana ba shi dama a ɗauki slot a ba shi don ya taimaka wa al'umma. Sha'aban Sharaɗa ya taimaka al'umma birni da kewaye, ga rabon magungunuwa da yayi a ƙaramar hukumar birni, ga rabon mashina da yayi a ƙaramar hukumar birni, ga makarantu da ya gina, musamman in ka je 'yan magaji ya gina islamiyya a ƙaramar hukumar birni, in ka tafi Tukuntawa ya gina islamiyya a ƙaramar hukumar birni. Ba abin da za a ce a Sha'aban Ibrahim Sharaɗa sai fatan alheri, sai dai a ce mai waldan. Kuma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya cancanta, dan ma mu yanzu mun buɗe sabuwar ƙungiya mai suna Municipal Sai Bahaushe. Lallai al'ummar birni da kewaye sun yi munna, suna fatan alheri, sun samu jagora ingantacce, jagora mai jin kukan al'umma. Sha'aban Sharaɗa duk inda aka kawo mai kukan al'umma, duk inda yake kunnensa a buɗe yake, yana zuwa kuma ya isan musu.
Munzali Dogo kenan na jam'iyyar APC. Muleka ƙaramar hukumar birni da kewaye da muka jiyo muji Sigan Jingau na kira ga Honorable Nura Hussein da ya tsoma baki kan wani rikici da ke shirin faruwa a ƙaramar hukumar.
Tunda Allah ya sa mai girma Alhaji Nura Usaini president na municipal, kai ne uba yanzu a siyasan municipal, kai mai girma jagora Kwankwasa iya da tafiya ka da kai da mai girma Maliki Kuliya, muna kira a gare ku. Akwai wata matsala da take neman za ta tashi, amma na tabbatar tun da Nura Usaini dan manyan mutane ne, in ya sa baki magana ta mutu. Shak Abdulkadir Bazullahi Barul Ilmu Sultanul Wa'izina kuma mai taimakon al'umma, wasu mutane suna nema su hassala shi ya fusata hayyabar jam'iyya, saboda magana ta gaskiya in dai akwai Bashir Sanata a wannan tsarin, mun tabbatar da municipal ba mu da matsala. Wanda ba zai bai yadda da jagorancin Nura Usaini president ba, bai yadda da Maliki Kulliya ba, bai yadda da Bashir Sanata ba a municipal, to sai dai ibar jam'iyya. Wannan malami in kuka yi masa magana, magana ta ƙare.
Shi ya ce zai bar jam'iyyar PDP?
A'a, wasu yara ne suka fito suka yi magana akan wani zance da i malam ya kashe wa sama da miliyan 300 hidimar da yawa jam'iyya. Wani yaro ya zo ya ce ba haka ba, amma mu mun san saƙon ba nasa ba ne. Amma muna kira da mai girma a Sheikh Abdulkadir Bazullahi Barul Ilmu Sultanul Wa'izina da kai haƙuri, tunda kai malami ne, ku malamai magada annaba ne, in an muku laifi ku masu cewa ayi haƙuri ne, ku masu yi rarrashin wasu ne ma, da kai haƙuri. Kwankwasiya uwa ɗaya uba ɗaya muke, kuma mun tabbatar da kana da al'umma, mun tabbatar da kana da jama'a, mun tabbatar da cewar kana da amfani. Ka yi hidima da arjuhunka, ka yi empowerment, ka tara mutane, kuma kai wajen iya addu'a. Babban malami Mun karɓa da ni da Rabi dan shayi, kuma sannan shi ma wancan mutumin da ya turo yaron ya ansa, kuma sannan empowerment ɗinsa an Ya ne ba wanda bai ci ban na gaya maka, ai ruwan dare ne mai gama duniya ne, ai marka marka ne, ai babban malami.
Empowerment ɗin waye taɓa yi ga misali? Ragowar al'umma.
Muji Sigan Jingau kenan na jam'iyyar APC. Mu je ga wani tallafi na samar da wutar lantarki da kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya yi a wasu yankuna a karamar hukumar Minjibir. Har ma yayin duba aikin muka jiyo kansilan Kwalkiya Honorable Musa Hussein na jawabi a madadin al'ummar yankin.
APC! APC! Canji! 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 Alhamdulillah, muna godiya Allah a wannan rana mai da take mai dimbin tarihi da Allah ya kawo mana. Ana cewa Musa Ilyasu Kwankwaso, amma Musa Ilyasu Kwarkiya yake yanzu. Musa Ilyasu Kwarkiya yake. Musa Ilyasu Kwarkiya. Alhamdulillah, ga shi Muhammad shi Garba Uba Dan Baye, shi ma ma'aikaci ne anan, saboda akwai masallaci a nan unguwar da ya shi ma tare da shi muka wannan aikin. To wannan aiki ne na 'yan gida, kuma muna godiya akan wannan abubuwan da aka zo ake mana. To mai girma kwamishina, ba tare da ɓata lokaci ba, akwai abubuwan da ba su ɗan ƙarasa mana ba. Akwai ƙarihan falafalai da wani gari ne musamman a daren ba su ƙarasa ba garin. Idan da hali, duk da dai mun san aikin yanda yake ga a halin da yake ciki, a dan mana sukuzin koya ne haka ko kwalwa ya ce guda 10 haka a ɗan ƙara mana, a ƙarasa mana da su. Sannan kuma kai mai girma kwamishina, Allah ya sani, kowa ya sani, tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau inda ka nufa to nan iya kai nasara. Kuma kai ka hana mai jan kai sai gaba ɗaya ka kashe ta a Madobi, gaba ɗaya babu ita, babu kayanta gaba ɗaya jihar Kano. In dai aka yi maganar ka to an gama da ita. Don haka Musa Ilyasu Kwankwaso, muna godiya kuma Allah ƙara ma ɗaukaka.
Kammala jawabin kansila Musa Hussein ke da wuya muka jiyo kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso na nasa jawabin.
Kamar inda kuka gani, ƙauyuka ne guda biyar wanda suke wannan ƙaramar hukuma, kamar inda na faɗa a ta ƙaramar hukumar Minjibir, wanda aka zo domin a sada su da hasken wutar lantarki domin su ci gaba da yin sana'o'i irin na injin niƙa da sauran abubuwa, cajin waya, wanda dai za a yi ƙaramar sana'a wadda za su taimaka mutanen wannan ƙauyuka. Kuma kamar inda kowa ya sani, mai girma gwamna ba aikinsa ne yanzu ya haɗa wutar lantarki a karkara ba, aikin hukumar KEDCO ne ta zo ta haɗa domin an sayar da kamfanin. Amma abin da kamfani ya faɗa bayan mun je gurinsu, sun ce mafi yawancin karkara ba a cika biyan kuɗin wuta ba, shi yasa ba sa son idan transformer ta samu matsala su zo a gyara ko a sai sabuwa. Sai mai girma gwamna ya ce to shi ɗan karkara ne, yana tare da mutanen karkara, zai ci gaba da bi duk inda ba za su iya ba, shi zai zo ya haɗa wannan aiki domin al'umma su amfana na karkara. Kuma wannan bayan an haɗa wannan wuta, mun san gwamnati ta kashe kuɗi, to wannan kuɗin za mu aika wa ita hukumar KEDCO alabashi kuɗaɗen da ake biya na gwamnatoci na wutan lantarki, a san inda za a zame a kansu. Wannan shine abin da ya kawo mu wannan gari. Saboda haka a madadin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce a gaya muku kada ku yarda wani mutum bayan an kammala aiki. Kuma na tambayi darakta na ɓangaren REB, ya tabbatar min nan da kwana 7 za a gama, za a saka muku. Idan ma'aikacin RE wani ya zo ya ce shi ne ma'aikaci, to ya nuna muku takarda. Domin wayan suna zuwa su kwankwance kayan, su ɗebi man transformer su je su sayar, kuma ta zo ta lalace, ku kuma ku koma baya.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, kwamishinan raya karkara.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.